Bismillahir Rahmanir Rahim. Fahad, kashi na 29.
Abayar ta yi mata kyau sosai da shape ɗinta mai kyau ya fito, sai dai kamar an zana ta a cikin kayan. A saman kanta ta yi rolling da gyale mai santsi launin zinariya, ya taho har gefen kafaɗarta na hagu ya sauka. Ta rataye jakar Dior saddle bag, original edition, launin nude wanda ya ɗan bambanta da kayan jikinta. Ta saka takalmanta masu tsini na Christian Louboutin launin ivory mai ja a ƙarƙashinsa. Takalmin da ke nuni da kuɗi da class a ƙafar duk wanda ya samu. Ta kalli kanta ta yi murmushi, sannan ta ɗauki makullin motarta ta bar gidan ita ma. Canki cankar yana gida ko hotel ta fara yi, sai kawai ta yanke shawarar ta fara zuwa gidansu tunda ya fi mata kusa. Bata damu da ko me zai faru ba, ita dai idan ta haɗu da shi, sai ya san ma duk inda zai je su yi magana. Da yake mai gadin na waje yana ganin ta ya sauri ya taso. Bai buɗe gate ɗin ba sai da ya matsa kusa da ita ya ɗan rusuna. "Hajiya, barka da rana." "Yauwa," ta faɗa a ƙagauce. "Hajiya ba ta nan," ya faɗa mata tunda kwana 2 ya san ba ta nan ɗin. "Na sani ai," ta faɗa da murmushi. In dai za ta same shi ai dama wajensa ta zo. "Fahad na nan ko?" "Eh, yana ciki," ya faɗa yana koma ya buɗe mata, don a zatonsa ‘yar uwarsa ce. Ta shiga kai tsaye ta yi fakin inda ta ga motocin gidan. Kafin ta fito ta hango shi da sauri ya nufo parking lot. Wata yarinya na bin sa a baya ita ma ɗin da sauri. Sai ta yi sauri ta fito ta nufi inda yake dosowa, amma sai ta ga ya tsaya, da alamu mamakin ganinta ne ya tsaye da shi. Bayan ɓacin ran da take hangowa a fuskarsa har da mamaki. Kayan jikinsa casual ne amma classic. "Hey," ta faɗi tana ɗaga yatsunta biyu. "Me kike yi a nan?" Ya faɗi fuskarsa ba walwala. "Kalmar da zaka fara faɗa min kenan bayan tsawon lokaci? Ba ni da abin faɗa miki." Ya wuce ta. Da sauri ta tare gabansa tana kallonsa. "Da gaske? Da gaske babu abin da zaka faɗa min, Fahad?" Ta ƙarasa maganar muryar tana rawa. Ya kuma yunƙurin wuce ta, ta sake shan gabansa. "Well, idan kai baka da abin faɗa min, ni ina da abin tambaya, Fahad. Me yasa? Me na maka da ka zaɓi tafiya ka banni a lokacin da nake tsananin buƙatar ka? A lokacin da bani da kowa da zan raɓa bayan kai? Kai ka ce in yarda da kai, Fahad. Na yi hakan. Ka ce in dogara da kai, kuma na yi. Ka ce za ka zama bangona, amma sai ka tafi ka banni ba tare da ka sake waiwayata ba. Ba tare da ko sau ɗaya ka yi tunanin ya wannan marainiyar yarinya za ta yi da rayuwarta ba." Wani irin kuka ya ƙwace mata, ƙirjinta ya dinga zafi da bugawa. Sai take jin kamar da abubuwan suna faruwa ne yanzu. A waccan Nabila dai da ta bari da ba ta fatan waiwayenta, ita take jinta a cikinta yanzu. Ya kalli yadda take kuka da dukkanin zuciyarta. Wani abu ya tsarga masa, har wani ɗaci-ɗaci yake ji a maƙoshinsa. Kuma shi ba zai iya rarrashinta ba. Katangar da ke tsakaninsu ta yi tsawo da yawa. Don haka kawai ya zagaye ta ya wuce. Sai dai yadda ya ji ta cakumo rigarsa sai da abin ya bashi tsoro ya waigo. Ya kalli hannunta da ke riƙe da rigarsa, ya kalle ta. Sai ta janye idanunta da har sun fara sauya kala saboda kukan da take. Sannan ta janye hannunta. "Dalili kawai na buƙata. Dalili kawai zaka bani, Fahad, zan fahimta." "Na faɗa miki bani da abin faɗi. Babu wata magana a tsakaninmu. Yadda kika ga nayi ke ma ki haka. Ki manta da ni. Ki manta da na taɓa shiga rayuwarki. Ki yi amfani da nasararki don kyautata a rayuwarki." Ya kalli Aira da ke tsaye ta kasa gane kan wannan rikici. "Ki koma cikin gida, zan je in da in same ki." "Amma yaya?" "Kin ji abin da na faɗa." Ta gyaɗa kai jiki ba ƙwari ta koma ciki. Bai kuma kalli Bila ko ƙoƙarin jin me za ta faɗa ba, ya shiga mota da gudu ya bar gidan bayan an buɗe masa gate. Titin da ya yanka ma bai san inda zai kai shi ba. Ta buɗe motar ranta a tsananin ɓace ta shiga. Kamar ya san a gujen ita ma za ta fito ya bar gate ɗin a buɗe. Fi ta wuce. Ita yau FJ zai kalla bayan magana mara daɗi ya tsallake ta ya wuce? Bai ganta ba ne? Bai ga yadda Bila ta zama ba ne? Da gaske bai ji santa ya dawo masa fili ba? Ta girgiza kai. "Ba zai yiwu ba. Ba zan ɗauki wannan ba, Fahad. Na gwammace na rasa kowa da komai na rayu da kai. Na raba ka da kowa da komai ka rayu da ni. Mu rayu da junanmu ko ba so." Sai da ya yi tafiya mai nisa kafin ya tsaya. Wai me yasa komai yake birkice masa haka ne? Me yasa shi rayuwa ba za ta yi masa kamar kowa ba? Yana buƙatar salamar zuciya. Gaba ɗaya a hargitse tunaninsa yake ta ranar da suka je gidan su Laila.
Bayan sun koma gida har lokacin bai ga mami ba. Wai ina ta je ne? Ya tambayi Aira. Ya san mami bata cika zuwa waje ta daɗe ba, in dai ba wai ta je gidansu ba ne. Yadda ya ga yanayin fuskarta ya sauya ya ce, lafiya dai ko? Hankalinsa na fara tashi kar a ce wani abin ne ya same ta. Dama ina ta son na faɗa maka ne, mami. Sai ya ga ƙwalla ta cika idanunta, ta duka da kanta. Me yake faruwa ne Aira? Me ya samu mamin? Babu abin da ya same ta. Ya juya ya kalli Daddy da yake sakowa, ya samu waje ya zauna. Sai ya juya wajen Daddyn yana jiran ƙarin bayani, amma kuma sai ya ga ya ɗan yi shiru, kamar shi ma baya son magana. Ka ci abinci? Tambaya ta yi masa wani bambarakwai. Bayan rashin sabo, magana san bata dace da yanayin da suke ciki ba. Na ci Daddy, ina mami? Maimakon ya bashi amsa sai ya miƙa masa wata waya. Ya karɓa, sai ya ga a cikin WhatsApp take, kuma namba ɗaya ce ba a yi saving ba. Ya kalli namba, ya kalli Daddy. Ka shiga, ka duba iya inda za ka iya duba. Akwai dogayen typing, akwai voice note. Sai kawai ya zauna da kyau, ya ɗan yi sama kaɗan, ganin suna da yawa. Kuma shi ya kasa fahimtar tambayar Ami da wannan wayar da aka bashi. To wannan kuma aike kika sani Nabila. Ni dai iyaka bayanan da zan baki kenan, ki yi aiki da su yadda ya dace. Gaba ɗaya Fahad ya yi warwas, ko ki tsaya shirme kamar lokacin saka ƙwayan nan har ya samu ɓullewa. Ya ɗan janye wayar ya duba, ba suna. Amma me yasa yake jin kamar murya Ami? Ya yi ‘yar dariya, abu ne mara yiwuwa ai. Ya kuma kunna wani, ya kunna amsar da ta ba da, sak muryar Bila. Yanzu zaren ya haɗe masa. Yana jin muryar ta fahimci inda komai ya dosa. Sai dai maimakon ya murna gano abin da ya daɗe yana son ganowa, sai zufa ta lulluɓe shi. Ɓacin rai, mamaki cike da takaici duk suka kama shi. Wayar kawai ya miƙa Daddy ya miƙe. To me zai kuma dubawa ya ji abin da baƙin ciki zai kashe shi? Wannan ma ya isa. Ya kasa barin ɗakin, ya ji muryar Daddy na faɗa I'm sorry. Ya juya ya kalle shi. Ya san ba ƙaramin nauyi kalmar ta masa ba kafin ta fito. Murmushin fatar baki kawai ya ƙarasa ficewa. Ya san nauyin da yake ji a zuciyarsa bai kai na Daddy ba. Shi banda mamakin cin dunduniyar da ta riƙa yi, har da nauyin yadda ya rufe ido yake zama akan kowace magana akan Fahad ɗin, ba tare da ya bincika ba. Inda ya ji ko ya gani, to shi kenan laifin na Fahad ne. Da kyar ranar bacci ya ɗauke shi, da yadda ya rufe ido da fatan ya farka a ce masa wasa ake ba haka ba ne. Idan Bila ta yi, duk da bai zata ba, zai iya mata uzuri kamar yadda ya riga ya mata ɗin. Amma Ami fa, me ya mata? Duk dariyar da ke fuskata? Da safe Aira ta kawo masa abinci har ɗaki, kuma yadda take yin ne baya masa daɗi, tunda mahaifiyarta ce. Da haka sai ya ɓoye damuwarsa ya ci abincin sosai. A wajen ta ɗin ne yake jin wai mami na gidansa tun rana. Jahid kuma ba a ma ga ƙeyarsa ba, kwana 2 ya tsiri rashin kwana a gida. A gidan ya wuni kuma a ɗaki. Sai yamma ne da zaman ya ishe shi tunda ba saba ya yi ba, ya fito. Daddy baya nan sai Aira. Tana ba shi tausayi, ita kaɗai a gida. Ya yi deciding zai je ya samu mamin, wataƙila tana da abin da za ta faɗa masa. Wataƙila akwai laifin da ya mata, ita ma take son ta hukunta shi. Zai fahimce ta idan ta faɗa masa, tunda yana ganin kamar yana da halin yi wa mutane ba daidai ba ne da suke harinsa ta ko'ina. Aira ta biyo shi, bayan ya faɗa mata zai je. Bai hana ta ba, amma karo da Bila a farfajiyar gidansa abu ne da bai zata ba. Bai san me ya faru bayan nan ba, amma yanzu ya gani tana cikin kwanciyar hankali da aurenta. Zai so ta ci gaba da rayuwarta cikin kwanciyar hankali ba tare da ta sake waiwayarsa ba. Hanyar gidan su mami ya ɗauka, a cikin unguwar ta siya magariba kafin ya shiga. Har falon gidan kanshi tsaye ya shiga tunda ba wani baƙo ba ne a gidan. A duk sanda ya je ma ba za ka gane ba jikan gidan ba ne. Sallama ya jera har sau biyu ya ga an ɗago labule sannan ta fito. Ta kalle shi, shi ma ya kalle ta yana rasa ta inda zai fara. Saboda a kullum kallon uwa yake mata. Bai taɓa zaton akwai wata rana da zai kalle ta da wata manufa ba. Bata ma ba shi wannan damar ba ita ma. Cikin wani mamakin ya sake mai da dubansa gare ta, jin ta saki wata dariya. Turo ka yi ka ƙarasa rashin mutuncin da ya fara min? Ko kuma takardar tsinke alaƙar mu ya aiko ka kawo min? Kanshi ya sake jin ya juye, bai ga alamun wani guiltiness a tare da ita ba. Me yasa? Ya tambaya muryarsa can ƙasa. Abin da ka zo tambaya kenan? Ok, bari in faɗa ma, tunda har katako ba za ka yi zuwan banza ba ai.
Ta fito sosai cikin ɗakin ta tsaya a gabansa. Saboda ban san ka, ban kuma son uwarka. Gabansa ya wani irin faɗuwa, idanunsa suka fara sauyawa. Mamaki kake? To in banda abinka, ta ya mace za ta so matar da ake fifita a fifita ɗanta fiye da ita? Eh, na yarda tare na gansu, amma kuma ai ni ma mata ce, kuma na samu nawa ɗan. Ta ya zan naɗe hannu ina kallo kana mai da ƙafarka duk inda mahaifinku ya cire, nawa yaron kuma ya yaya? Ta kaɗa kai. Ba haka nake ba, kuma Allah ne ya yaye min wahala da ya sa amin taka ciwon zuciya, ya kuma ɗauke min ita ta yadda zan maye gurbin da sai dai in kalla. To kamar yadda ta tafi cikin ruwan sanyi, kai ma haka ka zo da abin da zai taimake ni, ka zo da waƙar da ba a karɓa ba, ka nace mata. Ya zan yi da ya wuce in tura ka ka bar ni tare da yarana? Allah ne kawai ke so na da ya bani wannan damar. Ya shafa kansa ya ƙara, ya sake taku ɗaya dab da ita. Baya buƙatar ya tambaya ko ta taɓa son shi da zuciya ɗaya, tunda ta faɗa tun asali ne. Me yasa baki taɓa nuna ba kya so na ba? Kin bar shiga harkata. Za ki iya share ni ki kama naki yaran. Hauka nake? Na ce hauka nake da zan nuna bana son ka ubanka ya dasa min ayar tambaya? Da na nuna bana son ka, ai da yanzu wata magana ake yi. Ai ya san in ya tunkuɗa ka ni zan tarbe ka, shi yasa. Amma in ya san baka da wanda zaka raɓa ma ba zai fara ba. Na san irin ƙaddararriyar soyayya da yake maka bayan yana da wasu yaran. Nabila, me haɗin ki da ita? Ta yi wata dariya ta samu waje ta zauna. Ni kuwa me haɗina da ita? Ita ta kawo kanta da kanta wajena. Ban faɗa maka Allah na so na ba? A ranar da Aminka ta rasu, ranar da ciwon ta ya taso ana ƙoƙarin tafiya asibiti, a ranar ne ta zo. Ba ka bi na bashin bayani, tunda kun fi kusa. Akwai wata tambayar? Ya buɗe baki kamar zai yi magana, sai kuma ya rufe kawai ya juya ya fita. Nasir. Da ya isa kan layin sai kawai yanke shawarar kiran wayarta. So biyu tana tsinkiya ba a ɗaga ba, har ya fara tunanin bai yi kuskure ba akan tunanin da yake ko tana jin haushinsa ne, sai ga kiran nata ya shigo. Ya katse kiran ya kira ta, bugu biyu sai ta ɗauka. Allah ya yi an dawo yajin da aka yi min. Ya ji ta faɗa cikin zolaya. Ya ji sanyi tabbas a ransa, dan ya yi zaton da faɗa za ta ɗauki kiran. Amma kuma a cikin muryar tata akwai wani abu da ya jiyo ba daidai ba. Ranki ya daɗe, amin afuwa. Za ki iya fitowa kan kwanan nan please? Kana unguwarmu ne? Eh, ok. Ta faɗa. Ya ji ta katse kira. Ba a jima ba ta fito, fuskar ta fayau da bulu ɗin hijab da ya sake fito da farinta. Ya fahimci ta ɗan yi rama, kuma akwai damuwa a fuskar tata. Zai iya ganin yadda fatar idonta ta ɗan kumbura kamar ma ta yi kuka. Ina wuni? Ya janye idonsa. Lafiya lau Laila, ya gida? Alhamdulillah. Ba zan yi son kai idan na tambaye da fatan biki fushi da abin da ya faru ba? Kuma da nauyi na baki haƙuri. Amma duk da haka dai zan rufe ido na bayar. Laila, laifin ka ki ɗaukar waya na ba? Waya, me excuse ɗinka? Faɗa min in ji ko zan iya yafewa. Sai ya tsaya kawai yana kallonta, sai kuma ya ɗan yi murmushi. Abin da Nabila ta yi, ban san ta yadda zan baki ma, kar ka damu. Na san baka sani ba, kamar yadda ni ma ban san matarka ba ce. Kuma komai ya wuce. Na gode sosai. Insha Allah wani abu mai kama da wannan ba zai sake faruwa ba. Sai ya kuma kallonta. Amma me ke damun ki? Kamar ya? Akwai damuwa a fuskar ki Laila. Akwai damuwa duk wanda ya kalle ki a kallon farko. Ta girgiza kai. Kar ki fara ce min ba komai. Sai dai idan ba za ki iya sharing ɗin matsalolinki da ni ba ne. Sai ta ji ba daɗi kuma, musamman da shi ɗin ya nuna yardarsa a gare ta. To amma abu irin wannan, wa za ta iya gayawa? Tun bayan da FJ ya tafi kowa zai shaida murnar Farha a gidan. Wani abu da ya kashe mata gwiwa, kayan da ya kawo Laila a matsayin gudunmawarsa, wanda su Umma ma sun yi mamaki ƙwarai. Har ta ce lallai sai dai a kira shi ya ɗauki kayan don sun yi yawa. Baba ne ya ce ta bari tunda kyauta ya bayar. Yana auna nauyin da Fahad ɗin zai ji akan abin da ya faru. Wataƙila hakan da ya yi ya sassauta masa. Ya dai tambaye ta ba wata alaƙa a tsakaninsu, misali ko yana son ta, ta ce a'a. To ita ina, ita ina FJ. Shi hauka yake ma, duk wayayyin 'yan matan da ya sani sai kawai ya bige da santa. Ganin yadda Farha ta wuce ɗaki, ta san me take tunani. Sai ta ƙyale ta kawai. Sai bayan sun tattara kayan sun aje.
Ta shiga, sai ta tarar da ita tana kuka. Da farko ta zaci akan Fahad ɗin ne, ko za ta taso ta tsiye ta akan ko Fahad yana son ta ne. Sai kawai Farha ta taso ta rungume ta kamar za ta koma cikinta tana kuka. A lokacin ne kuma ta faɗa mata abin da tuni take son sani da ya dame ta. Maganar ta kaɗa ta sosai, kuma kukan da take bai hana ta yi mata faɗa ba, kafin suka fara tunanin mafita. Mafitar da sun tabbatar su biyu ba za su iya samo ta ba. In ta faɗa su Abba hankalinsu zai tashi. Musamman yadda Farha ɗin ta iya ɗauka ƙafarta ta bi wani baran namiji. Bidiyon da ya turo ranar ta rantse mata da Allah ba haka ba ne. Editing ne kawai da yake sake ɓata hotunan da aka ɗauka. Ba su yi kwanan daɗi ba, har zuwa yau ɗinan da ya buga mata kashedin sauranta kwana 2. Idan ba ta zo ba, to sai abin da ta gani. Dan ya yi mata rantsuwa ya maimaita ba adadi akan sai ya kafe hotunan ta ɗaya bayan ɗaya. Ina jin ki, ya katse mata tunaninta. Ta kalle shi, ta ga dai in bata faɗa masa ba to ba ta da wanda za ta faɗawa. Da ta yi tunanin Fahad, amma kuma ba ta son sake saka shi a cikin wani kes ɗinta. Dole dai saboda shi Farhan ta yi, amma ba shi ya aike ta ba, tunda bai ma san da zamanta ba, sai yanzu da dalili ya yi dalili. Ta faɗa masa a taƙaice abin da ke faruwa ba tare da ta ɓoye masa komai ba. Ya ɗan yi shiru yana nazari kafin ya ce ta faɗa masa za ta zo gobe ta same shi da yamma. Zan zo bayan la'asar. Ta kalle shi ido buɗe da mamaki. Kar ki damu, zan yi maganin abin. Da haka suka yi bankwana tana ta masa godiya. Bila. Ta kalli PT strip ɗin da ke nuna layi biyu a bayyane, sai kawai ta fashe da dariya, irin dariya na mai cike da mamaki da baƙin ciki. Wani irin abu ne haka, kamar abin baki? To maganin ta dinga shafa. Ciki? Kusa da kusa haka? To ma duka yaushe ne ta samu ta rabu da wancan da har wani zai bullo? Dudan kar ta zauna lafiya? Ta ajiye strip ɗin akan ledar shi akan kujera, ta jagilanta bayan ta lalubo SMS ɗin da Zahida ta rubuto mata na wancan maganin. Shi za ta kuma siyowa ta sha, sai dai komai zai faru ya faru. Gaba ɗaya dama Fahad ya dagula mata lissafi. Ba ta zata za ta same shi da taurin kai haka ba. Amma yadda ta karanci fuska da cikin idanuwansa, ba ta hango abin cikin sauƙi ba. Ta kuma yi alwashi ba za ta taɓa barinsa ya huta ba. Yadda ya alƙawarta rayuwarsu, a haka zai cika ko bai so kuwa. Bari dai ta sallami wannan matsalar tukunna. Ta siyo maganin, da ta dawo sai ta ga motar dakta. Gaban ta yi wani irin faɗuwa, don da har ta ga motar ta san tare suka shigo da Nasir. Dan da baya nan tun daga gate zai juya. Ta fito tana addu'a da ta zo bakinta kar Allah ya gwada Nasir wannan strip ɗin. Don kuwa ko kusa ba ta da alama barin cikin nan. Addu'ar ta bata karɓu ba, dan a hannunsa ta gan shi. Kuma farin cikin da ke fuskarsa ya tsinka mata zuciya, tausayinsa ya tsirga mata. To amma ita ya za ta yi? Ta sai ta fuskarta kawai ta shiga, yana ganin ta da sauri ya zo ya rungume ta. Alhamdulillah, thank you baby. Kin ga ikon Allah ko? Kin ga ya ba mu wani? Tana ta ƙoƙarin zamewa ya riƙe ta gam. Ita bata ma gane me yake faɗa ba, saboda saurin da numfashinta ke sake yi. Tana rasa kalmomin haɗowa yadda zai sa ya fahimce ta da idon basira. Ba na ba ne babe, ba na ba ne wannan. Ta ji ya sake ta sannan ya kalle ta. Ban gane ba, wa zai kawo shi nan? Ba ke kika yi test ɗin ba? Ta girgiza kai. Yadda yanayin fuskarsa ke koma take ƙoƙarin nuna kamar bata gani ba. Ba zai ɓata mata plan ba gaskiya. Dakta da yake zaune mamaki da rashin kunyata na kashe shi, ya ji ba ma zai iya ɗauka ba. An yi na farko, amma ban da wannan gaskiya. In yi shiru kamar ya cuci abokin nasa ne kuma. Ya miƙe, to ko mu gwada nakin, ƙilan a dace inda rabo. Ta yi masa wani mugun kallo, iskancin da zai mata kenan? Ta yi dariya. Ko ba a gwada ba in rabonmu ya zo zai fito ne don kanshi. Idan kuma kika sha abin da kika siyo fa? Ta buɗe ido sosai. Kamar ya? Ba na son irin wannan abin gaskiya. Ta faɗi tana ɓata rai sosai. Ya yi dariya ya kalli Nasir. Wannan cikin dai ko ka yadda ko ka bar a yin matarka naku ne. In ta salwantar da shi kuma ya rage naka. Da sun raba masa hankali sai ya kalli dakta ya kalli Bila. Wai me kuke yi haka ne? Me ke faruwa ne? Ka duba jakarta, idan baka samu shaida ba zan baka wata. Da sauri ya fusgi jakar tata, wanda ta san da zai hakan da san ba za ta tsaya ba, ko ma menene zai faru. Ya buɗe ya kuma ciro leda kemis ɗin har da maganin a ciki. Wannan fa, waya dakta ya bashi bayan ya kunna data.
Duba da kanka. Za ka gani ko me. Yau kuwa karɓa ya shiga Google, hannunsa na rawa ya rubuta sunan maganin. Sai gashi an zubo masa bayanai. Kwalin ya faɗi, wayar ma ta faɗi. Ya kalli Bila da jikinta ya mugun sanyi. Me kenan? Me kike yi haka? Can you explain, please? Sai kawai ta fashe da kuka. Ina jin tsoro. Abu tsoro nake ji. Ka ga wahalar da na sha last time. Ya girgiza kansa. Kar ki fara bani wannan excuse ɗin, Nabila. Just state the fact. Ba kya san haɗa jini da ni ne? Ko wani abu ne da ban sani ba? Ba haka ba ne. Shi yasa na tambaye ki meye ɗin? Ya katse ta. Kawai ban so ne. Ba saboda kai ba. Ban san another child. Ta kasa ci gaba. Ya yi shiru kawai yana kallonta, mamaki da ɓacin rai suna gama kama shi matuƙa. Tunaninsa kai tsaye waje ɗaya suka nufa, FJ. Da haka kai tsaye jefo mata tambayar. Har yanzu kina son shi ne? Ta kalle shi. Sai kuma ta janye idonta, tambayar na mata wani iri. A zahiri har da baɗininta no ne amsar. Capital no. Amma sai ta ji hakan ya kasa zauna mata. Bare bakin nata ya furta. Wani baƙin ciki ya taso masa da bai taɓa ji a rayuwarsa ba. Ok, ki da abin da kika ga dama. Stay or just leave. Bai kuma sake kallon inda take bai bar falon da ma gidan baki ɗaya. Nasir da ya kalle ta ya ce, "Think wisely. In kika rasa mutum irin Nasir, har duniya ta tashi ba za ki mai da kwatankwacinsa ba. Ba baki nake miki ba, ko ba komai ke ‘yar uwata ce musulma." Ya bi bayan Nasir ɗin.
Yo Nasir, ai Bila ba ta buƙatar a gaya mata gaskiya akan wannan lamarin, domin ta riga ta san gaskiyar. Kawai tana takewa ne saboda son zuciya. Amma dama Bahaushe ya ce son zuciya ɓacin zuciya. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.